Sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Tabai. Gyaɗa kai yayi ya buga ƙofa ya miƙe ya fita yana magana ƙasa-ƙasa. Ita dai Hajja murmushi ta yi, maza je ka, na san dama za a yi haka, amma in ka ga wace ka nutsu, saboda ba namijin da zai yi arba da wannan a matsayin mata ya juya mata baya. Yarinya da kake gudu, ni ma ɗin gudunta nake, ban dai nuna ba ne saboda ina gaya wa Allah ya maka zaɓin mace ta arziki ta gari ta mutunci. Saura Mansur, Allah ya sa ma shi kar ya kai duka. Salma da ke zaune a ɗakinta ta kwashe da dariya jin maganar Hajja. Hajjar ce ta shigo tana dariya. Lafiya Salma, na ga yayi ya fita a haka? Saura kaɗan fa ya kaɗe ni. Dariya Hajja ta yi, bar shi Hajar, zai ma sauko ne. Zama ta yi, ai Hajiya irin ku ne iyayen da 'ya'ya suke alfahari da su. Kanta Hajja ta dafa, ai ke ma in kina so ki zama haka sai ki sa ido sosai ki koya, ta yadda in kika shiga naki ɗakin za ki zamo wa 'ya'yanki uwa abar alfahari. Girgiza kai ta yi, insha Allahu Hajja. Masha Allahu Hajar, maza ki je ki kwanta ki huta, kin san gobe makaranta babu fashi, dan ba zan yadda da wasa da karatu ba. Miƙewa ta, ni ma na daina wasa ai Hajja. Yi zan nayi, gashi nan ƙanwar ƙanwata ta wuce ni. Jinjina ta mata, yau wadota sai da safe. Bai ta yi mata ta fita. Shi ma Mansur kafin ya ƙaraso kowa ya watse sai Mansura ita kaɗai. Ita ma gyare-gyare take kawai. Hajiyoyin gidan kuwa an sha ado, wannan tana wane ke, wannan tana ke matsa, kamar su ne amaran. Duk santin da masu kawo ni ke yi ni dai ban ga komai ba, kaina yana dunƙule kirif har suka gama suka watse. Antiya Gana wadda aka kawo ni da ita ta tattara kan ƴan uwana suka koma, ta ce gobe sa dawo. Haka duk suka silale, ina zaune a gefe. Wata mata kaɗai tana ta aiki, na ji an ce buɗe fuskar ki na ganki mana, ni fa ƙaramar surika ce. Buɗewa nai da tantamar kamar na san muryar mai magana. Sai muka haɗa ido da ita. Anti Mansura, Farisa ta faɗa tana matsowa, ke ce amaryar dama lallai. Gwalo ido nayi, mai ya faru Anti Mansura? Hannuna ta kama ta ja ni ɗaki ta tura ƙofa. A gurguje zan miki wani ɗan bayani, sauran kya gane da kanki. Matan gidan nan ba su da mutunci kwata-kwata, har kishiyata matar ƙanin babansa. Su matan gidan duk ba babarsa a ciki, don haka ki san zaman da zaki yi da su, kuma ki riƙe mijinki da kyau don a farauce yake. Ke dai ki kula, ni na tafi, ba mu da nisa, gidanmu na kallon naku, sai da safe, kwana 3 bana nan. Ta yi saurin fita ta bar ni tsaye shaƙe da mamaki. Na rasa ina na kama ma, domin a goma ko rabin ɗaya na maganar ta ban gane ba. Babban falo ya tadda Abi, a nan ya zauna yana hucin gajiya. Bayan sun gaisa da Abi ya gyara zama zai fara bashi labari ya katse shi. Ai na san inda ka je, amma bar labarin ba yanzu ba. Tashi maza ka je ka huta. Ma haɗu gobe, ga can amaryarka na jiran ka. Dafe ƙirji yayi kamar wata mace. Mata kuma Abi, yanzu sai da aka aura mini wannan yarinyar mai kama da maguzawa. Ɓoye dariya Abi yayi saboda kana kallon sa ka san a cikin ɓacin rai yake. Sai ya kasa ƙara maganar ma. Ganin yadda ya kafe shi da ido ya ce, Mansur tashi mana, in baka so ka koro ta, ina nan ina jira. Jijjiga ƙafarsa yayi ya miƙe, yanzu kuwa ya faɗa yana miƙewa ya haye sama kamar wani tsuntsu. Dariya kawai Abi ya raka shi. Ni bari in tashi dan na san ka hau kenan. A fusace Salman ya tura ƙofar falon, sai dai gyara da ƙamshin da falon yake ya ɗauke hankalinsa sosai, amma da yake a ƙufule yake bai kula ba. Sai ma ɗakin da ya bankaɗa ya shiga, a tsakar gado ya ganta kanta lulluɓe da asalin shigar Kanuri. Wannan da ya gani ne ya ja hankalinsa da fasa antaya mata rashin mutuncin da ya ƙullo, don ko da yanayin girman da kuma tsawon yadda wannan take daga zaune yasa ya gane ba Nabila bace, kuma ma su ba irin shigar su bace wannan. Su sai dai a kai yarinya da gawun kamar a America. Wace wannan, ya tambayi kansa. Bakin gado ya ƙarasa murya a shaƙe ce, barka da zuwa amarya. Kwanciyar hankali ne ya riski Farida dan bata zata haka daga angon ba, saboda a cikin hayaniya ta ji ana ai nan gidan gwamna ne kenan, ɗansa ne ta aura, shi yasa ta ƙara shiga fargaba, ashe ɗan manya aka aura mata, shi yasa girman kai yana wata guda.
Guda ya je ya ganta. Bata gama tunani ba ta ji saukar hannunsa akan ya janye lafayar. Faɗuwa gabanta ya tsananta yi, amma ta samu sauƙi ta hanyar addu'a da ta fara a cikin zuciyarta. Janye mayafin yayi duka, ita kuma ta ɗago kanta suka kalli juna. "Ke ce?" ya faɗa da ƙarfi. "Ba daga gidanku nake ba? Yanzu waye ya aura mini ke?" Ita bata ma san mai za ta ce masa ba. Cikin muryar kuka ta ce, "To ni yanzu wace amsa kake so na baka? Ni da aka auro, ai ba ni zaka tambaya ba, iyayenmu zaka tambaya ko? Ni kaga malam, ka rabu da ni, tunanin yar uwata nake." Oho, ya faɗa yana janye hannunsa ya fita falo cikin sauri ya fara ɗawafi yana kai komo. To wai shi mai zai yi ne, murna ko baƙin ciki? Wato Abba ne ya aura masa ita, dama ya ce yar marasa ƙarfi yake so ya aura, ba yar masu kuɗi ba. To me yasa ya amince da auren Nabila tun farko? Ko ina Mansur, da safe na kira shi, ya faɗa a fili. Ɗakin ya koma sai ya ganta ta bingire tana bacci. Tsayawa yana kallon baiwar Ubangiji, ashe da ado suke gani ba kyau ba, domin wannan ko kwalli babu a idanta. Zama ya zira mata ido, daga nan shi ma ya wulla nasa bacci, ya manta da wace yar uwar tata kuma tare ya gansu. Mansur kamar zai tashi sama haka ya banka ƙofar, saura kiris na faɗi daga zaunen da nake saboda yadda na razana. Tofa yau na haɗu da gamona. Dama na sani tunda aka yi auren wata guda bai zo ganin wacce aka aura masa ba. Nake tunanin anya kuwa mijin ya amince, ashe dai zan ga abin da nake gudu a gidan aure, faɗan namiji. Saukar ruwan masifa na ji, kewa wuya 'yar tasha, wato sai da kika aure ni ko? To wallahi bari ki ji, ba zan zauna da wacce ta gama sai da jikinta a gari ba da sunan wayewa ko boko. Ki sani da ke da ahalin naki ai na san manufar ku ta wannan auren. To ki sani Mansur ruwa ne ga wanda yake so, amma wuta ne ga wanda baya so. Ba dai ne kika ce kin aura ba? To yanzu zaki koma inda kika fito. Ya juya. Ni kuma ganin masifar ta ishe ni, ga bacci ina ji, ga shi dama a wuya nake nima bana son koma waye. Hakan ya sa ni ofala, ya mutum zai tasa ni da yi ta mini masifa bayan ban san komai ba, hasali ma kwata-kwata ban gane ina zancen sa ya dosa ba. Yana juyawa na miƙe, na ware lifayar, na ɗaure ta a ƙuguna, na kama ƙugun na riƙe, na ware ƙafa kamar wadda za ta yi dambe, ina hararar bayansa. Memo ya ɗauko da biro ya juyo, haɗa ido muka yi, baya ya ja dan razana yayi wadda ta sa shi jefar da memon, yana neman inda zai dafa dan kar ya faɗi. Matse fuska ne ganin sa Mansur, lalle ma mutumin nan, wato shi ya dage ya aure ni kuma ya zo yana ci mini mutunci bayan ma daga gidanmu yake. Nuna sanai, kai ne? Saurin kamo nutsuwarsa wadda ta gudu yayi. Ke zan tambaya, ke ce? Ba yanzu na ganki a gidanku ba? Dama ke ce kika ɓoye fuska? Buga ƙafa nai nace, kuma shine dan wulaƙanci ka auro ni sannan kana mini wannan rashin arzikin, ga zagi. Ke bana son sharri, yaushe na zage ki? Hannu na buga, to wannan faɗan ba zagi ba ne? Bari ka ji, ni ma gidanmu zan tafi, ba zan kwana a gidan nan ba. Wani ɗan iskan murmushi yayi yana gyara tsayuwa. Haba haba Anti Ninja, kallon me kike mini ne? Ai ke da fita daga wannan gidan sai dai in wani muka canza. Aikin zo kenan yarinya, baki san mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awakai ba. Kuma gashi nan ma na miki aikin da kike cewa zaki. Hararsa ne, malam tafiya zan yi, ba fa zan zauna da kai ba, kuma ni ban sa ka aikin komai ba, na faɗa ina kumbura baki. Bakin gado ya faɗa ya janyo filo ya kwanta rigingine yana murmushi. Can kuma ya ɗago yana kallo na tun daga sama har ƙasa, sannan ya koma kallon fuskata wadda ta haɗi da ɓacin rai, ga hawaye duk ya bushe. Kika ce biki sani aiki ba ko? Ban kula shi ba, da sauri na nufi ƙofa, amma kafin na kai ya riga ni. Kulle ƙofar yayi, ya zare mu kullum ya sa aljihunsa. Bayan na ja, kaga malam, buɗe mini ƙofa ko na bi ta windo. Bismillah mana, ya faɗa yana komawa bakin miro ya jingina ya harɗe hannunsa a ƙirji. Ganin na tsaya ya sake nuna mini jikin windon na je na yaye labulen na leƙa da sauri na ja baya. Ganin wani uban nisa da na hango, hararsa na kuma yi, na dawo tsakiyar falon na ce, ka buɗe mini ƙofa, ni fa bana son ka, tafiya zan yi. Wani munafikin murmushi ya lumshe ido, to dama Anti Ninja ni na ce ki so ni dama? Kawai dai ni ina mutuwar ƙaunar ki, kar ki tafi ki bar ni, ki zauna da ni, kya so ni nan gaba. Malam tafiya zan yi, buɗe min ƙofa in ba haka ba. Hmm hmm hmm. Ta hana ni ƙarasawa. Dariya yana girgiza kai tare da matsowa kusa da ni yana niyyar taɓa ni. Kar ka kuskura, na tsaida shi, hannunsa ya ɗaga Sama yana ja baya. Afuwa, wai da kayan zan rage miki. Naga sun miki nauyi, ga bacci na damunki. Saboda na rasa mai zan ce, kawai sai na fashe da kuka. Na zauna a gwam, lalle masa Mansur ɗin nan ne zai cire wa kaya. Kalle shi a jallabiya kamar gaske, ashe ja'iri ne ta ciki. Dukawa yi kusa da ni. Kin ga amaryata, yi shiru, ba zan kuma saka ki kuka ba. Kin ga a gidan nan, a wannan ɗakin, babu abin da zaki tsinta sai farar soyayya mara ƙarewa. Abin da ban taɓa bawa kowa ba na baki shi yau. Ki daure ki zauna da ni in baki, ba zan iya rayuwa ba. Shi yasa na kasa haƙuri na barki, ko gajiyar biki ta ɗan sake ki. Wannan zumar taki da kika shayar ni yau, hakan ya tabbatar mini da cewa dan ke kaɗai aka yi ni, kuma ke ma dan ni kaɗai aka yi ki. Na miki alƙawarin zaki mallake ni yadda kike so. Wannan lamari kuwa mu kaɗai muka san sirrinsa. Yana kaiwa nan ya miƙe ya buɗe ƙofar. Ganin gilmawar mutum ya sa ya je ya buɗe laptop ɗinsa ya duba waye ya zo. Hajiya Mariya ya gani. Kawai ya yi murmushi, duk yana sane ya yi wannan zantukan, dan ya ji motsi ya sa lalle wani ya zo a cikinsu. Ni kam ai na mutu a zaune, don kukan ma ya san inda ya nufa. Jin waɗannan zantuka haka da ke fita a bakinsa kamar mun shekara da auren. Yanzu kam ai na daina masa kallon ustaz, kallon tantiri nake masa. Kaji yadda yake sakin zance kamar wanda yake shi kaɗai. Inda nake nan ya dawo ya same ni a wani basance ce, "Anti, tashi mu yi wanka, kin ga na gaji kuma yunwa nake ji." Ko kula sa ban ba, dan na fahimci ba kansa ɗaya ba. Ina kallon sa ya ɗaga wani labule, na juye da kai na jingina da gadon har ya dawo ina gun ban motsa ba. Da kayansa ya fito, riga da wando dogo. A gaban miro ya tsaya yana shafe-shafe, ni kam ina ta hamma ga hawaye, ina kiran mama da Abba ya zo ya ɗauke ni daga nan. Kusa da ni ya zo ya zauna, shi ma har jikinsa na taɓa nawa. Matsawa nan ina tura baki. "Oh Anti Ninja kenan, yanzu me kike so a yi? Kin ga dare yayi kuma gidan nan da mutane, ki yi shiru please." Noƙe kafaɗa ne ina ƙara volume. Lumshe idanu yayi, bacci yake ji sosai amma ba zai iya rintsawa ba muddin ina wannan rigimar. Ban ankara ba na ga duhu ya gauraye ɗakin. A tsorace na miƙe ina lalube, ban ji kowa ba sai gado. Gefen gadon na laluba na zauna na takure jikina. Jinsa nai a bayana yana ja na, ihu na yi niyyar yi ya toshe mini baki. "Zo ki kwanta ki huta, yanzu da safe kya ci gaba." Ba yanda ban yi ba na ƙwace, ya hana ni. Dirdirje masa na ta yi amma ya ƙi cika ni. Dan kaina na fashi da kuka ina dukansa ya ƙyale ni, bana son sa fa. Amma ɗan talikin nan yayi biris da ni. Na buɗe baki zan ƙara sauti ya sa yatsu ya riƙe mini baki. Dole na haɗiye kuka. "Ki rufa min asiri ki bacci. Dama haka kike." Gunguni na yi masa amma bai sake ni ba. Kwantar da ni yayi, ya ɗora mini ƙafarsa ya matse hannaye na. A haka ya shiga jijjiga ni. "Yi bacci, gobe ma ya fi tam, tun safe ki yi abin da kika ga dama." Mutsu mutsu na ci gaba da yi, daga nan ban san na yi bacci ba. Sai wajen bayan minti 30 kana ya ɗago ni, fitilar wayarsa ya kunna ya haska fuskata, hawayen ya goge mini yana mamakin dama akwai mata masu irin wannan rikicin. Hannunsa ya sa ya fara zagaye fuskata. "Haba aljannar Mansur, ta ya zan same ki sanda nake buƙatar ki sai kuma ki ce ba za ki zauna da ni ba? Ai ko nakasasshiya ce ke, in dai da wannan fuskar to zan zauna da ke a haka, bari lafiyayya da ke." Kwantar da ni cikin filo ya zare lifaya, bai taɓa kayan jiki ba gudun wata fitina, ya lulluɓe ni ya sauka gadon ya fita falo. Ta ka'idar ya ɗauko wato walandiya da ruwa ya dawo ɗakin, kan kafet ya zauna yana sha, amma ƙwaƙwalwar a cunkushe take da tunani iri daban-daban. Ta ya za a yi ya zauna da matarsa a wannan gidan na mafarauta? Tabbas ya san ko ba su yi wani abu a kansa ba za su yi a kanta. Zai so gidan da ya jima yana ginawa, matar da zai aura a ce a can ya zauna. To amma dolensa ya zauna a nan, tunda ai Abi ya san da wannan gidan yasa aka kawo ta nan. Dan abin da ke damunsa a ciki da yake tunani za a samu matsala shine waɗancan matan masu laɓe. Tabbas sai ya ankarar da ita don ta kula, duk da tana wannan rikicin ba za ta zauna ɗin ba. Abban zai gaya wa, ya san magana ɗaya ta isa. Haka dai ya yi ta tunane-tunane har ya gama, ya yi alwala ya fara miƙa wa Allah kukansa. Da yake dama dare ya yi nisa, dole ba zai iya bacci ba, ya rasa sallar.
Asuba, hakan yasa sai da ya dawo a masallaci sannan ya kwanta falo ya garƙame ƙofar. Haske da ya shigo saitin fuskata shi yasa na buɗe ido. Na ga rana fau, da sauri na tashi ina salati, ban yi sallar asuba ba. Gashi rana har ta fito. Jin sauyin wurin kwanciya sai na fara kallon inda nake. Ɗakin na fara ƙarewa kallo. Au, na faɗa a fili, ashe fa wai gidana ne nan kuma ɗakina. Na tuntsire da dariya. Wani wawa keken gado ne a tsakiyar ɗakin, wani irin style, shi ba gadon ƙarfe ba amma kamar shi. Yayi kyau amma zuro ƙafata na yi na sauko, masha Allah, ƙarewa kayan ɗakin kallo na. Komai sky blue ne da fari, ba sirki ko kaɗan. Ina juyawa dama na yi arba da wawa keken hotonsa yana sanye cikin farar suit da baƙin gilas. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ashe fa Samansar ne mijina. Take tsiyar da na yi jiya ta faɗo min kai, na girgiza, ai yanzu ma na fara, zaka gani. Na gallawa hoton harara, na fara zagaye ɗakin ina neman toilet amma babu. Gajiya na yi na fita falon, dama ƙofar a buɗe take. Kan kujera na hange sa yana bacci, fuskarsa sayau amma ba damuwa a kanta. Ji ne kamar na ɗaka masa duka irin tashin da Farida ke mini. Kusa da fuskarsa na matsa, na ɗaga hannu kuma na fasa. Ba dan sallah ba ma da ban tashe ka ba gwani. Samansar, Samansar, na kira sunansa ko zai ji amma shiru. Kansa na girgiza amma ya ƙi tashi. Rasa ya zan yi nai dan ban san kuma me zan masa ba ya tashi. Juya baya nai ina kallon falon, shi ma a nan kam ba magana. Ina can kalle-kalle ya tashi zaune, dama yana ji na tun tsaya masa da na yi aka. Cikin wata kasalalliyar murya na ji yana magana. Amarya ta, kin tashi lafiya? Ina fa lafiya malam. Afuwa ban tashe ki ba ne saboda na ga kin gaji da yawa. Ka ga malam, wannan ba hujja bace kuma ni ba amaryarka bace. Ka tashi ni ka nuna mini toilet. Ɗakin can kaf na duba babu. Kai Anti Ninja, bana son shari, ta ya za a yi in rayu ni kaɗai ba toilet? Bare ki duba sosai. Kai na gyaɗa, haka ne fa, na manta kai ɗin sai da toilet saboda na san sakakken ciki ne da kai. Da alama ko ƙamshin ƙwai kaje sai ka zaga saboda ruɗewar ciki. Dariya yayi, kin ga laifina in na yi haka tunda bana da abinci bayan kayan zaƙi. Ƙwan ma ban samu mai soya mini ba bare ma na ci. Tunda Ummi ta rasu ban ƙara cin abinci na nutsuwa ba sai da kika fara bani. To kin ga sakewar ciki a gona ba matsala ba ce ko? Sanyi jiki na yi tunda ya ambaci Ummi ta mutu, wato mamansa yake nufi. Kunyar maganar da na yi ce ta kama ni sai na kasa cewa uffan, na juya masa baya. Ƙare mini kallo yake yi ban lura ba sai da na ce sallah sannan ya miƙe ya yi gaba na bisa. Ɗakin dai muka koma, wallahi ban ga ƙofa ba ko hannun ƙofa, amma yana yaye wani labule ya tura gun sai ga ƙofa. Banda masifa nake ji da na yi ƙauyanci, sai yanzu na tuna jiya da daddare fa ashe nan ya shiga. Sai na basar na shiga har da kullowa. Dariya na ji yana yi a fili ya ce na ga ta yinda zaki yi amfani da kayan toilet ɗin ko na ga ta yinda zaki fito. Ina jin sa amma na share shi na juya cikin ban ɗakin, ihu na saki ina dafe ƙirji. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.